أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآل محمد. Muna cikin bayani kan shawara, muka ce mataki na farko lalle mutum ya shawara, yayin da muka ji hadisai daga Imam Ali kan abin da ya kamata mutum ya kiyaye na shawara, cewa kada ya zamanto ya zaɓi ra'ayinsa shi kaɗai, lalle a matsayinsa na shugaba ya shawara. Na biyu, kiyaye imani. Sai dai nan imani da muke cewa shi da ma'anarsa mai faɗi. Yawwa, imani shine waɗanda suka yi imani da abin, suka kiyaye shi, ko dai dan Allah saboda sun san ubangijinsu, ko kuma dan sun yi imani da aikin. Akwai wanda bai ma san Allah ba, ba shi da ma addini, amma ya yi imani da aikin, kuma da aikin zai lalace zai iya kuka kan aikin ya lalace, zai iya zargin kansa, zai iya jin haushin kansa. Akwai wanda kuma yana kallo ne saboda zai zama ya samu hisabi ranar lahira, yana ganin in bai kyautata aikin ba ranar lahira mai to Allah zai kama shi. Saboda haka da irin waɗannan mutane ya kamata a yi shawara. Imam Sadiq ya yi wasiya ga Sufyanu Sauri. Me yake cewa da Sufyanu Sauri? Ɗaya daga cikin mutanen da suka zo suna amfana daga gare shi. Akwai kisoshin shi da yawa game da Sufyanu Sauri da nasihohin da yawa Sufyanu Sauri. Da yake cewa da Sufyanu Sauri, Imam Sadiq yana cewa da shi: wa shawir fi amrika alladhina yakhshawna Allah azza wa jal. Ka sanya ka yi shawara cikin al'amarinka da suwa? Da waɗannan da suke jin tsoron Ubangiji mai girma da ɗaukaka. So da haka wannan yana da kyau. Na biyu, shi mai ba da shawara ya zamanto mai kada ya ha'inci wajen shawara. Mai shawara kada ya ha'inci. Idan mutum ya zo ya ce ka ba shawara, ka ba shawara har ga Allah. Akwai hisabi mai tsanani da azaba mai tsanani ga wanda yake an ce ba da shawara ya ba da mummunar shawara, ya ba da gurguwar shawara saboda abin ya lalace. Akwai mugayen mutane. Akwai kuma wanda jahilci ne da sandararren tunani yake damunsu. Akwai wanda wani yake ba mu labari, gonan jihar su, farkon lokacin da ya hau mulki sai ya je ya samu wani malamin addini, ya samu malamin addini, ɗaya daga cikin malamin addini da ya samu, ɗaya daga cikin malamin addini ya same shi ya ce, don Allah malam, mu ba mu san Allah ba, ba mu san addinin nan ba, ku ba mu shawara ya zan yi in kiyaye har ga Allah an fita, saboda ina jin tsoron lahirata. Wannan malami, dakikin malami, jahilin malami, bai san addini ba, bai san makamashin addini ba, kawai sai ya ce masa je ka ci gaba da abin da kake yi, shikenan. Abin da ya gaya masa kenan. Shugaban kasa ko gwamna kuma waye ya turo maka, ko malamin makaranta ko shugaban kamfani ko waye, idan ya zo ya ce ka ba shawara, ya dora maka nauyi har ga Allah. Dole ka ba shi shawarar da har ga Allah za ta fita. In baka ba shi ba, duk abin da ya yi na kaucewa hanya, wanda da ka ba shawara da ya gyara da niyya kyakkyawa da neman gyara, yana jin zafin abu, yana neman ka ba shi shawara. Musamman mutumin da zai zo ya ce maka mu ba mu san Allah ba, mu san addini ba, malam ko ku san addini, ka ba mu shawara me ya kamata in yi in samu tsira a lahira. Ka duba ga girman wannan magana. Amma dan jin mudi da lalacewa, wai sunan ka malami. Irin wannan duk sun sa rigan malamai ne, abin takaici. Ba malami bai ma san Allahnsa, bai ma san kansa ba, tana san Allah. Sai ce je ka ci gaba da abin da kake yi, shikenan. Wannan ita ce an wawa. Wannan ita ce an wawaye. So da haka manis ta shara aha, abin da Imam Sadiq yake cewa manis, bari mu ji me ya ce. Manis ta shara aha falam yansahu Mahadar ra'ayi salabahu Allahu azza wa jal ra'ayahu. Wanda ya nemi ɗan uwansa ya ba shawara ya ƙi masa nasiha, ya ce ba ni shawara, ya ƙi, je ka ci gaba da abin da kake kawai shikenan. Bai ba shi tsantsar ra'ayi na ikhlasin zuciyarsa wanda har ga Allah a wajensa haka yake gani, to Allah subhanahu wa ta'ala zai cire masa hankalinsa. Shi yasa nace masa wawa, shi yasa nace masa bashi da hankali. Allah ya cire masa hankali. So da haka idan mutane su ga shawara dole su ba da shawara, idan ba su bayar ba ya zama sunan shi ha'inci. Idan wasu lokaci wasu ana cewa su ba da shawara ne sai su koma bambadanci, wannan ma ka rabu da su. A matsayinka na shugaba, idan ka ce a baka shawara ka fahimci wannan mai ba da shawara yana kallon abin da kake so ne ba da shawara, rabu da shi. Wannan ba mai ba da shawara ba ne, mai son ya cutar da kai ne, bambadanci ne, bara ce yake yi domin kawai ya samu wani abu, shikenan. Da shi da wancan duk suna da ƙarancin hankali da tunani. Don da shawararsa domin abin da kake so yake so ya baka shawara, da wanda zai hana ka shawara kuma ya sani ko kuma iyakacin abin da yake da shi ya hana, dukkaninsu ba su da alheri. Saboda haka domin mu kammala wannan bahasi yana da kyau mu gangaro da bayananmu, mu sani a yi hattara sosai wajen gudanar da program da gabatar da program ɗin da za a ba mutane. A yi shi da dukka. Idan aka yi shi da dukka da zurfafa tunani, to in Allah da za a samu dacewa. Idan aka tabbatar akwai matsala a nan, to sai a dakata, sai a fasa. Duk inda aka tabbatar da matsala sai a fasa. Idan masu hankula suka tsaya gaba ɗaya da ikhlasinsu da kasancewarsu masu hankula ne masu tunani, kuma tabbas ba su da wani hadafi, suka ce a dakata, a nan akwai matsala, a dakata. Shi sama za mu ga a nan Imam Ali yana cewa game da bahasin dukka da rashin gaggawa da sa hankali da tunani da tsayawa yayin da aka zamanto an samu matsala, ana ganin akwai matsala, yana cewa aslul Hazmi alwuqufu inda shubha. Asalin Hazm, kyakkyawan tunani, zurfin tunani, a tsaya gun da ake kokonto, inda ake gani akwai matsala, akwai abubuwan da suke masu rikitarwa, lallai har yanzu nan ba haske. Din da aka duhu sai a tsaya har sai an samu haske. Ba a ce a kutsa ciki ba da duhun, wannan kuskure ne, wannan ba hikima ba ce, wannan sunan shi balada, safaha, sunan shi wauta, sunan shi wauta, sunan shi wawici. Su da aka sai a dakata. Wata ruwaya Imam Sadiq na cewa fa innal wuqufa inda shubuhat khairun min al-iktihami fil halakat. Mutum ya tsaya inda ya ga shubha to ya fiye kutsawa halaka, wannan yana da hatsari, a kiyaye sosai. Hakanan ma idan aka samu tunani kai kawo na wasu wasi dangane da program, ana ganin cewa wannan matsalolin da aka samu lallai akwai shakkun cewa wannan ne hanyar warware su, shi ma yana da buƙata a dakata. Yawwa, idan aka kutsa musu za a yi wuta. Bai kamata ba a kutsa musu cikin tsoro da firgici da tunanin babu sanin za a yi daidai ko ba za a yi daidai ba. A tsaya, a dakata, a ɓata lokaci wajen tunani. Tunanin awa ɗaya domin neman mafita kan al'amari ya fi ladan ibadar shekara 70. Wannan formular da musulmi suka jefar ta cutar da su.
Ya kamata a ce a dare ka kashe dare kana ibada, ka yi tunanin awa ɗaya, ka yi ibadar awa 1 ko minti 30 ya wadatar. Ba ka yi ibadar minti awa 2 ba, awa 3 ba tunanin minti 1, wannan ba shi da amfani. Malaman malaman Allah ya ji kansu, da yawa suna ba mu labari kan halayen malaman su, za ka yi mamaki. Akwai wanda yakan yi rubutu awa 2, ya yi tunani awa 1, ya yi sallah minti 15, haka daransa yake. Rubuce-rubucensa, tunani, tafakkuri, sannan me? Saboda haka lalle a tsaye tunani. Da yawa mutanenmu na ga suna da gaggawa, za ga abubuwa ba kasafai mutum yake tunani ba, sai kawai ya kutsa musu. Yana da kyau a bari sai an tabbatar. Inna lil hazmi miqdaran, in ji Imam al-Askari, halifan manzon Allah na 11, wanda ya wasiya da su a bisa mahanga Ahlul Bait, yana cewa hazm yana da miqdar. Kamar yadda muka ce Imam Ali na ɗaya, Imam Askari shi na 11. Fa in zada alaihi fa huwa jubnun. Idan ya daɗu ya zama tsoro, ya zama matsala, ya zama cutar tsoro, ya zama cutar wasuwasi. Idan an samu yaƙini a kutsa abun, idan ba a samu yaƙini ba a tsaya, wannan ka'ida ce. Idan aka samu yaƙini da cewa daidai ne kuma aka tsaya aka ƙi tafiya, ya zama tsoro. Wannan mutum yana da matsala, yana da kyau a kai shi a binciki tunaninsa. Saboda komai ya zama daidai amma ya ƙi tafiya, to lallai yana da matsala. Ko dai yana da hadafin ya cuta, baya son gyara, ko kuma yana da waswasin tsoron shiga cikin gyaran, to wannan a ajiye shi gefe, ba shugaba ba ne. A kai shi asibiti kun a bincike shi, secretary. Iza hibta amran, wannan ma magana ce ta Imam Ali, aminci Allah ya tabbata gare shi, na cewa iza hibta amran faqa fihi fa inna shiddata tawaqqihi a'azam mimma takhafu min. Idan aka tabbatar da al'amari daidai ne aka yanki, to ka kutsa cikinsa kawai ka shiga, domin jin tsoronsa da tsananin jin tsoronsa ya fi girma daga abin da kake tsoro da gare shi. Saboda haka tsoron ya fi tsanani kan abin da kake tsoro. Saboda haka abin da kake tsoro ka kutsa masa, domin wancan abin barinsa shine mafi haɗari. Saboda haka lallai a kiyaye. Sannan kuma duk program ɗin da aka tabbatar an sanya domin gudanarwa, to yana da iyakoki, yana da al'adu na al'umma, zamantakewar rayuwar al'umma, iliminsa, tattalin arzikinsa da sauransu. Wannan sai a kiyaye su. Wannan dogon bayani ne, yana hannun masu ilimi, masu gabatarwa, masu gudanarwa da teburin da suka zo domin tattauna wannan. Ba zai yi ba mu kawo shi a cikin maganganu a nan wajen mutane mu da muke son takaitawa. Don nake cewa na tsawaita magana sosai kan al'amarin da ya shafi matsalar programming yayin gabatarwa da shugabanci na kowane irin abu ne. Nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.